Allah ya girmama annabi, Allah ya karrama annabi, Allah ya martaba annabi. Ka duba tun a wajen ɗaukan cikin manzon Allah. Allah ya zaɓi waɗansu annabawa masu daraja, masu girma, masu alfarma, ya ce ku za ku je ku yi bishara ga Sayyada Amina akan ta samu cikin manzon Allah. Watan farko Allah ya aiko annabin Allah Annabi Adamu ya kai jinjinan ban girma, ya yi bishara ga Sayyada Amina. Wata na biyu Allah ya aiko annabi Shisu ya jinjina ga annabi Muhammadu, ya yi bishara ga Sayyada Amina, ya ce ta samu cikin manzon Allah. Wata na uku Allah ya aiko annabin Allah annabi Nuhu. Annabi Nuhu ya gaishe da annabi, ya yi bishara ga Sayyada Amina. A wata na huɗu Allah ya aiko annabin Allah annabi Idrisu. Annabi Idrisu ya kai jinjinan ban girma ga annabi, ya yi bishara ga Sayyada Amina. A wata na biyar Allah ya aiko annabin Allah annabi Hudu, shi ma ya kai gaisuwa ga annabi Muhammadu, ya yi bishara ga Sayyada Amina. A wata na shida Allah ya aiko Halilin Rahman, annabin Allah annabi Ibrahim, ya kai jinjinan ban girma, ya kai gaisuwa ga annabi Muhammadu, ya yi bishara ga Sayyada Amina. A wata na bakwai Allah ya aiko annabin Allah annabi Ismail, ya gaishe da annabi, ya yi bishara ga Sayyada Amina. Wata na takwas Allah ya aiko annabi Musa alaihi salatu wassalam, ya yi bishara ga Sayyada Amina, ya ce ta haifi, ta samu cikin annabi Muhammadu. Wata na tara Allah ya aiko annabi Isa alaihi salatu wassalam, ya kawo bisharansa ga Sayyada Amina, ya gaishe ta. Dukkanin suka jinjina, suka ba da girma, suka durƙusa a gabanta, suka gaishe da annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.